Bismillahir Rahmanir Rahim. Aure da haihuwa, babi na uku. Kwace hannunta ta yi daga rikon da ya yi mata. Sannan ta dube shi ido cikin ido ta ce cikin rashin tsoro, "Idan kuma na tashi daga matar ta kafa?" A tsorace Raihan ya kai dubansa kanta don jin maganar ya kamar saukar arado. Sosai ta firgita shi, bakinsa har harɗewa yake ce, "Ina son ki, Safna. Sai dai ba zan zauna da ke da cikin jikinki ba. Ban kuma shirya rabuwa da ke ba, please ki amince a zubar da cikin nan mu zauna lafiya." Ya faɗi cikin sigar rarrashi. "Ciki ba zan zubar da shi ba, zama da ni ban tilasta maka ba. Haka shi ma zaman lafiya da ni ban roƙe ka ba. Duka iko ne da Allah ya damƙa a hannunka." Tana kaiwa nan ta raɓe ta gefensa ta fice daga ɗakin. Tana fi ɗayan ɗakin nata ta shige ta kullo ƙofar. Kuka take mai tsima zuciya, yau Raihan ya sa ta aikata abin da Allah ya hana sai in sa da miji. Wani kukan ne ya kwabce mata sanda ta tana bata da wata madafa a rayuwarta. Sai Raihan ɗin. Tana son shi so na hakika, amma ba za ta yarda ta saba wa Allah saboda shi ba. Har gari ya waye bai neme ta ba, ita ma haka tana jin karar motar shi alamun ya fice. Fitowa ta yi ta nufi kicin don samawa kanta abin da za ta karya. Ga mamakin ta kicin ɗin a rufe yake, sai wata takarda da ya manna a jikin ƙofar ɗauke da rubutu kamar haka: "Ba zan iya ciyar da ɗan da ba nawa ba, ki nemi ubansa ya baku abinci." Zubewa sai a gurin tana kuka, ba ta taɓa tsammanin Raihan zai mata haka ba ko a wasa. Miƙewa sai ta koma ɗakin ta, kuɗi ta ɗauko ta sa hijabi ta nufi gun mai gadi. Yana hango ta ya nufo shi, ya taso da sauri ya ɗan risina ce, "Barka da safiya Hajiya, me yake da buƙata?" Amsa ta cikin sakin fuska ta ce, "Baba, dan Allah ce fa ne nake so ka yi min a Wuse Market." "To ba damuwa ran ke daɗe, kawo aje a yau muke." Lissafa masa komai tai sannan ta bashi kuɗin kimanin 80,000 ya tafi. Kulle gidan ta yi ta ciki, sannan ta koma cikin gida, wanka ta shiga sannan ta shirya ta dawo falo, zaman jiran a kawo mata cefana. Ba a jima sosai mai gadi ya shigo mata da sakonta bayan ta buɗe masa gidan. Sosai ta yi masa godiya sannan ta kwashe komai ta kai ɗakin ta. Dan ƙaramin gas ɗin da ta sa ya siyo mata ta kunna, ta ɗaurayo tukunya ta da ya siyo mata, ta zo ta haɗa komai ta ɗora indomi a cikin ɗakin nata. Dan duk abin da za ta buƙata sai da ta sa ya siyo mata. Haka ta ci gaba da gudanar da rayuwarta a kulle a cikin ɗaki, ko da wasa ba ta son ganin Rehan. Shi yasa ta kulle kanta a ciki saboda akwai toilet a cikin ɗakin nata. A nashi ɓangaren Rehan ko tun da ya fice ya bar gidan, kotu ya je ya shigar da ƙarar Dr. Amina sakamakon abin da suka wa matarsa, inda alƙali ya ba da sati 2 su hallara a gabansa. Lokacin da saƙon ya riske Dr. Amina, tashin hankalin da ta shiga ba shi da adadi. Neman Farhan take a waya tun lokacin da ta ga Rehan din, amma ba ta shiga. Wannan shine ya ƙara daga hankalinta. Ranar shiga kotun da safe Rehan ya je ƙofar ɗakin da Safina yake cikin dakewar murya. "Ki buɗe ƙofa ki fito mu tafi kotu, don yau alkali ya ba da mahallar a gaban shi, ina jiran ki a mota." Yana kaiwa nan ya ficewarsa abinsa. Safina jin maganar ta kamar saukar aradu, yau ita ce Rehan ya kai kara kotu, wannan wace irin masifa ce? Tun da ya faɗa ta san da gaske yake, idan ƙarya ba ta ɗaya daga cikin halayensa. Jiki a sanye ta janyo hijab ta saka, ta zura takalmi ta fito bayan ta kulle ɗakin ta. A motar ta same shi yana ta kaya na batsewa, ba mai cewa shine Rehan ɗinta mai yawan murmushi. A harabar kotun suka samu Dr. Amina ma ta iso da ma'aikatan da suka gudanar da aikin. Ƙarasa hagunta Safina ta yi suka gaisa, inda Dr. Amina ta ce, "Safina, kin ga yadda kaddara ko?" Hawaye ne suka gangaro daga idon Safina masu zafi, sannan ta ce, "Dakta, ina cikin tashin hankali." Karasowa Raihan gurin ya katse musu hirar, inda ya daka wa Safina tsawa da cewa, "Wuce mu tafi." Ba musu ta bishi a baya suka shiga cikin kotun. Bayan kowa ya hallara ne mai gabatar da kara ya tashi ya gabatar da karar da Raihan Hashim ya shigar a gabanta, yana mai kalubalantar Dr. Amina da sauya ƙwayoyin halittarsa da na wani ta sawa matarsa, wanda hakan ya janyo matarsa ta ɗauki ciki. Yana mai roƙon kotu da ta sa matarsa ta zubar da cikin, kuma yana so kotu mai adalci da ta bi masa haƙƙinsa. Bayan an gabatar da ƙara ne alƙali ya buƙaci ganin Dr. Amina. Jiki a sanye ta ƙarasa inda aka tanada domin tsayuwar wanda ake tuhuma ta je ta tsaya. "Muna so ki gabatar mana da kanki," cewar alƙali. "Sunana Amina Galadima, likita kuma mamallakiyar asibitin Galadima Special Hospital. Kin ji korafin da aka shigar akan kishin, haka aka yi koko kina da ja game da hakan?" Alƙali ya sake jeho mata da tambayar. "Duk abin da aka faɗi ran kai daɗe haka ne, sai dai ba ni ce da kaina na gudanar da aikin ba. Kuma kuskuren suna aka samu ta hanyar kamanceceniyar suna. Ina mai roƙon kotu da ta yi mana sassauci." Ta kwashe komai ta sanar da kotu gami da miƙa takardu na bincike da kuma duk wani abu da ya shafi da shan tun kan a yi har zuwa bayan an yi. Alƙali ya buƙaci ma'aikatan da suka gudanar da aikin da su gabato gabansa, su ma suka amsa su ne suka yi. Bayan dogon rubutu alƙali ya fara magana.
Bayan nazari da bincike, waɗanda ake tuhuma ba su wahalar da shari'a ba, kotu ta gamsu da duk bayanan kowanne ɓangare. Kuskure ne babba suka aikata wanda dole a yi musu hukunci. Na farko, kotu ta yanke wa Dr. Amina hukuncin biyan tara ta 100,000 bisa laifin ɗaukar ma'aikatan da suke sakaci da aikinsu. Su kuma waɗanda suka aikata laifin, kotu na umartar da a kai su gidan gyaran hali na tsawon wata guda ko zaɓin tara ta 10,000 10,000. Kotun ce ta hargitse da surutu kafin alkali ya tsawatar aka yi shiru sannan ya ci gaba. Kotu na kira ga Rehan da ya yi haƙuri bisa faruwar wannan lamari, saboda kotu ba za ta sa ta Safina ta zubar da ciki ba, wanda aikata hakan zunubi ne, kuma shi wannan abu da ya faru shi ma kuskure ne babba. Duba da tabbaci da aka samu daga bakunan ma'aikatan da cewa cikin an same shi ne ba da ƙwayoyin halittar ba, kuma kafin a yi an tabbatar da bata da ciki. Bayan an yi kuma baka kusance ta ba sai da aka tabbatar da ta samu cikin. Hakan ya tabbatar da cewa cikin jikinta ba naka ba ne ba. Dan haka kotu ta sallami wannan karar. Gaba ɗaya kotun ta kaure da hayaniya. Safina kuka take kamar ranta zai fita. Wannan kaddara da mai tai kama. Haka ta miƙe ta bi bayan Rehan ɗin da ya fita a fusace. Sai dai kafin ta ƙaraso tuni ya ja motar sai ya bar harabar gurin. Dan shi san ba haka ya so ba. So ya sa Safina ta zubar da cikin sannan a ɗaura Dr. Amina. Amma gaba ɗaya ba hakan aka yi ba. Hakan ne sa shi tunanin anya ba kuwa alƙalin ya sa aikin shi ba. Dr. Amina ce ta karaso inda take, ta dafa ta da sauri, ta waiga ta ga waye. Ganin ta ne yasa ta rushe da kuka ta fada jikinta tana faɗin, "Dakta, ki taimake ni, bana son rasa aure na, ina son mijina sosai." Ta yi shiru sakamakon kukan da ya ji tsarfinta. Jan ta zuwa mota Dr. Amina ta yi saboda jama'a sun fara taruwa a kansu. Da gudu ta fice daga harabar kotun. Safina ko sai aikin kuka take har suka iso ƙofar gidan Rehan din. Buɗe mata ƙofa ta yi ta fito sadda ta ce, "Gobe zan dawo in mijinki ya fita don mu san yadda za a bullo da abin, ki kwantar da hankalinki." Jiki ba kwari ta tura ƙofar gate ta shiga, ita kuma dakta ta ja motar ta tabar gurin. A harabar gidan ta same shi tsaye yana huci kamar wani maciji. Bata bi ta kanshi ba, ta yi hanyar shiga ciki. Wata tsawa ya daka mata sai da cikin ta yi juyi ta wego a firgice. Tsayawa ta yi cak a inda take har ya karaso, cikin fushi yake magana. "Safina, ko da wasa ban ɗauka za ki ƙetare magana ta ba. Na ɗauka san da kike man na gaske ne, shi yasa na baki umarnin zubar da ciki. Amma kika yi. To ni ba zan iya zama da ke ina kwasar bakin ciki ba, don haka zan baki zaɓi, wallahi sai dai ki zaɓa, ni ko cikin jikinki." Ya burga mata tambayar ba tare da shayin komai ba. Cikin kuka Safina ta tsugunna a gaban shi ta fara bashi haƙuri. "Dan Allah Raihan, ka yi haƙuri, ka san ina son ka. Wallahi na fi son ka akan cikin jikina. Fushin Allah ne kawai ba na son na fada sakamakon zubar da cikin. Dan Allah ka fahimce ni." Ta karasa maganar cikin kuka. "Zaɓi na baki malama, ni ko cikin jikinki," ya faɗi ba tare da tausaya mata ba. Roƙon shi take da duk iyawarta kan yayi haƙuri, amma fafur ya kafe. Ganin bata da mafita ne yasa ta miƙe tsaye ta share hawayen ta ce a sanye, "Na zaɓi cikin jiki na, Rehan." Kallon mamaki ya mata sannan ya ce, "To ki je, na sauwaƙe miki aure na da ke kanki. Na sake ki saki ɗaya." Ai saurin barin gurin sakamakon kukan da ke son kubce masa. Yana son matar shi, yayi iyayen sa ya so abin da ke cikin ta amma ya kasa. Shi yasa ya sake ta gudun kar zuciya ta kai shi halaka ta. Safana ji ta yi duniyar ta yi mata nauyi, rasa abin yi ta yi kawai sai ta kife a gurin tana kuka. Ta jima tana kukan kafin ta rarrashi kanta ta miƙe. Ta shiga cikin gidan. Ɗakinta ta shiga ta haɗa kayanta na sawa sai jakarta ta hannu. Ta janyo akwatin ta fice daga falon tana kuka. Shi ma da ke tsaye ta windo yana kallon ta kukan yake kamar ya bi ta. Sai dai hakan da ya shine maslaha a gare shi. Tana fita taxi ta ɗauka direct zuwa Jabi Park, tana isa motar Daura ta hau. Fasinja ɗaya dama suke jira, don haka direba ya ja motar suka nusa kan titi. Da la'asar ta sauka a ƙofar gidansu, sai dai dandazon mutanen da ta gani ne a ƙofar gidan ya ɗaure mata kai. Tana ƙoƙarin neman hanyar da za ta sada ta ne da cikin gidan ta ci karo da mutane na fitowa daga gidan ɗauke da makara da gawa a cikin. Da sauri ta ja baya tana bin sa da ido. Ganin babansu ne ƙarshen fitowa suna haɗa ido ya ce, "Safina, ya muka ji da haƙuri sabuwa kuma sai sa'i yayi, Allah ya ji kanta." Safina daskarewa ta ya tsaye tana jin maganar kamar a mafarki. Innarta ta rasu bata san sanda ta yanke jiki ta fada a gurin somammiya ba. Matan da ke cikin gidan ne suka hango faduwarta, da sauri suka zo suka ɗauke ta zuwa ɗakin mahaifiyarta. Aka shiga yafa mata ruwa ana mata fifita. Ta jima kafin ta farfaɗo. Wani kuka ta saki mai tsima zuciya. Wannan wata irin rayuwa ce, miji ya koro ta a sanda take tsaka da buƙatarsa. Mahaifiyarta ta rasu a lokacin da ta iso gare ta domin neman mafaka. Rarrashinta makwabta suke ta yi, don su kishiyoyin mahaifiyarta ko a jikinsu sabgar gabansu kawai suke yi. To haka rayuwa ta ci gaba da garawa har Safina ta ɗauki danganar mutuwar mahaifiyarta. Matan babanta ne suka sa ta a gaba da tambaya me yasa mijinta bai zo ba. Ita kuma bata koma ba, shi ma shine ta shaida masa komai bata ɓoye ba. Ai ko kan kace kwabo garin ya ɗauka Safina cikin shege tai a gidan mijinta ya koro ta. Duk inda ta bizin ɗaya da munafuncin ta ake yi.
Ta rasa ina za ta sa ranta ta ji daɗi. Maimuna ƙawarta ce kawai ke tausar ta, kasancewar katangar su ɗaya da gidan da ta yi aure. Rayuwa ta yi wa Safina tsare, ga matan babanta ba mai bata abinci sai ta wahalta a masa, shi ma ba mai yawa ba za a bata. Maimuna ke aiko mata wani lokacin. Tsawon watanni 7 kenan da mutuwar aurenta, wanda ta cikin ta watan haihuwarsa ya kama. Kullum cikin fargaba take, amma ta fawwala wa Allah, dan ba mai taimaka mata sai shi din. Cikin dare yau ta tashi da ciwon naƙuda, ta yi kukan, ta kira sunayen matan gidan kansu zo su taimake ta, amma ina, ba wanda ya bi ta kanta. Cikin hukuncin Allah ta haifo ɗanta santa lele ita kada a ɗaki. Gefe ta koma tana kallon shi kwance a ƙasa cikin jini, yana ta rusa kuka yana cilla ƙafa. A hankali ta matsa kusa da akwatin kayan da ta buɗe, ta ɗauko zani, ta ɗauki jinjirin da mahaifar duka ta saka a ciki, ta nannaɗe shi saboda rawar sanyin da yake yi. Jin ɗumin da ya yi ne ya sa ya daina kukan ya koma ya lub. Jin shiru ta yi yawa ne ya sa ta fina saurin buɗe masa fuska, ta haska da fullo da fitila, ido cikin ido suka haɗa ido da jinjirin nata. Ko a wasa ba ta taɓa ganin jinjiri mai kyau irin nashi ba. Hasali ma ta fi ganin irin shi a ƙasashen ƙetare. Ƙarewa ɗan kallo take son shi na shiga zuciyarta, tana tunanin waye ubansa. Miƙewa ta yi da ƙyar ta jawo na zanen ta ɗaura, sannan ta buɗe ƙofar ta fice rungume da ɗanta. Gidan sama Maimuna ta nufa ba tare da tsoron komai ba. Sai ta bugawa har mutum Maimuna ya je ya zo ya buɗe mata ta shiga. Tana shiga Maimuna ta fito don ta ji muryar da tana tambayar ta lafiya. Maimuna, haihuwa ne kuma ba a yanke cibiya ba, sai inna kuma sun ƙi taimaka min, cewar Safina a sanye. Da sauri Maimuna ta amshi jinjirin daga hannunta, ta kama ta suka shige ɗakin. Reza ta ɗauko sabuwa da zare ta yanke cibiyar, sannan ta kwantar da ɗan. Ko da ta fito tsakar gida ta namijinta ya jima da haɗa wuta ya ɗora ruwan wanka tun da ya ji duk hirar tasu. Kamun asuba ta Maimuna ta kimtsa Safina da jinjirinta cikin kayan sanyin ɗanta da take goyo, ita kuma ta bata kayanta ta saka. Da maman tuwo ta bata mai zafi, ta sa mata man shanu ta bata ta ƙoshi. Allah sarki. Bingirewa ta yi a gurin tana baccin gajiya. Maimuna jinjirin ta sa a gaba take kallo tana tasbihi ga Allah saboda irin kyau da kyautata surarsa da yayi, wanda ko a mafarki bata taba ganin halitta mai kyansa ba. Bata farka ba sai wajen ƙarfe 10, baki ta wanke, sannan Maimuna ta sake bata wani abincin ta ci. Bayan ta kammala ne shi ma jinjirin ya fara kuka, alamun yunwa yake ji. A sanyaye Maimuna ta ce, "Safina, ki bashi nono ya sha tunda ya iso duniya bai sha ba fa." A hankali Safina ta ce, "To." Ta mika hannu ta amshe shi. Sannan ta ciro nono a kunyace ta bashi, aiko kamar mai jira ya tafke ya fara sha a hankali. Duk da zafin da take ji amma bata hana shi ba. Har sai da ya cire dan kan shi ya koma bacci. Maimuna ta amshe shi sannan ta dubi Safina cikin tausasawa ta ce, "Husna, wallahi yayi da zaki nemi uban ɗan nan don wanke kanki daga zargin da ake miki." Hawaye ne ya zubo ma Safina, sannan ta ce, "A'a, bayanin likitar ubansa ba ɗan ƙasar nan ba ne. Maimuna, ina zan gano shi? Ni dai kawai na ɗauki kaddara." Ta karasa maganar hawaye na bin fuskar ta. "Ki kwantar da hankalinki, ki bari in kika yi 40 sai ki je gun likitar a can Abuja ta faɗa miki inda yake," cewar Maimuna tana rarrashin ta. A haka suka bar hirar, Maimuna ta raka ta gida saboda son ganin kwakwaf. Matan gidan suka yi ta shigowa kallon jinjirin. Aiko kan magariba ta na ƙauyen ya ɗauka ta haifo ɗan Larabawa, tabbacin shege ne. Unguwa unguwa aka yi ta zuwa ganin ɗan na Safina, wacce bakin ciki ya sa ta goya ɗan ta sa hijabi ta hana kowa ganin shi. Haka aka yi ta tsine mata, masu dungure mata kai na yi, masu dukan kanta na yi, wai ta yi asarar rayuwa zina da Balarabe. Da yadda Safina ta so danna wannan tozarci ta kasa. Ta yi kukan, ta yi kukan har ta rasa hawaye a idanta. Ko ina ba daɗi, har dare jama'a suna zuwa tsine mata ake. Gashi ba wanda ya hana su shigowa. Da misalin ƙarfe 1 na dare ta haɗa ina ta ina ta fice daga gidan goye da ɗanta tana kuka ba tare da ta san ina ta nufa ba. Ita dai kawai ta fice. Sannan a hankali take tafiya har ta iso titi. Gaba ɗaya tsoron barin zuciyar ta yi, don haka tsawon titin ta bi ta ci gaba da tafiyar ta. Duk inda titin ya kwana ita ma bi take yi, tana share hawayenta tana addu'ar Allah ya ɗauki ranta ita da jinjirinsa su huta. Abin da titin ƙauye ba motar da ke wucewa, shi yasa ta tafiya mai tsayi kan ta sara ta nemi guri ta zauna hutawa. Tunda ta zauna ƙasan wata bishiya ba da sanya aka yi ba sai jin hayaniyar motoci ta ji da mutane. Da sauri ta buɗe idon ta, bacci ne ya ɗauke ta mai nauyi bata sani ba. Miƙewa ta jiki ba ƙwari ta ja akwatin kayanta zuwa gefen titin. Wata mota ta gani gefen titin an rubuta Daura ta Kaduna a samanta. Karan motar sai kwala fasinja kira yake. Tsallakawa ta kawai ta je ta ce musu Kaduna za ta. Aiko ta shiga aka sa kayanta a but mota ta cika aka ja su zuwa jihar ta Jamsi lahirar makwaɗauta Kaduna. Jinjirinta da ya farka ta sauke ta sa abinta a hijab ta ciro nono tana bashi. Kukan da ya fara ta ne ya shiru. 12 na safe suka iso Kawo garage.
Da ke Kaduna. Babu kuɗi a hannunta, su kenan ta biya kuɗin motar. Da haka Nafif kawai ta ɗauka ta ce kai ta kasuwa layin 'yan ɗan kunnen zinari. Mai Nafif kawai ya ɗauke ta har cikin Center Market da ke Kaduna, ya nuna mata layin masu ɗan kunne. Ta ciro na kunnenta wanda tun suna tare da Raihan ya siya mata, wanda ta ni ta mance zinari ne a kunnenta sai da ta iso Kaduna. Ba da shi ta yi aka gwada aka siya, ta riƙe kuɗin ta 150,000 ta biya mai Nafif kuɗin sa, ta yi masa godiya. Ajiyar kayanta ta ba da a shagon da ta sai da ɗan kunna, ta ɗauki kayanta kala ɗaya da MT zani don goyo ɗanta. Sannan ta ƙarasa gurin masu sai da kayan sanyin yara, ta siya wa jinjirinta har da pampers. Ita ma auduga da pants ta siya wa kanta, ta siya ƙaramin baho da za ta iya yi wa ɗanta wanka da sabulu da soso. Sannan ta nufi gidan wankan da ta gani tun farkon shigowarsu kasuwa. Ko da ta je, cinikin ruwan zafi suka yi aka bata, sannan aka bata ban ɗakin da aka gama wankewa. Ta shiga, yaron ta sako gwanin tausayi, duk yayi kashi ya gama bata jikin shi. Cire masa kayan ta yi, sannan ta wanke masa kashin, ta yi masa wanka. Da yake wankan yake so, ko kuka bai yi ba. Ta gama a bayan ta kimtsa shi, ta sa masa kayan sanyinsa. Kyan shi ya ƙara fitowa a zani ta sa shi, sannan ta ɗaura zanin a jikinta. Karfan shuwa ɗin da ke bayi kamar lilo. Sannan ita ma ta yi wanka ta gyara kanta. Wata ni'ima ta ji tana shigar ta, dan dama ji take kamar ta kuka saboda takurar da ta yi. Bayan ta kimtsa, ta kwashe kayan da suka cire ta sa a leda, ta goya ɗanta da ke ta famar bacci. Ta fito daga bayan ta je ta sayi abinci ta ci, sannan ta koma ta ɗauko kayanta ta dawo bakin titin tana ware ido, dan ita bata san ina za ta nufa ba. Tsaye take kawai bakin titin tana karewa mutane da ababen hawa kallo. Ganin ta rasa madafa ne yasa ta yanke shawarar tsallaka a ɗayan ɓangaren ta tambayi wata mai abinci da ta hango inda za ta samu ɗakin haya. Hankalinta gaba ɗaya na kan mai abincin, don haka mantawa ta yi titi za ta tsallaka. Shigar ta tsakiyar titin yayi daidai da ɗauke ta da wata mota ta yi sama, sannan ta faɗo ƙasa goye da ɗan jinjirinta. Wayyo Allah! Miƙewa ta ta koma ɗakinta. A gigice direban motar ya fito ya tsaida da motar. Ya yi kan Safina tana faɗin, "Ya Allah." Mutane ne suka yi cewa kansa aka ɗago Safina, ko kaɗan ba numfashi a tattare da ita, sai jinjirin bayanta da ke ta tsala kuka. Cikin harshen Turanci matar da ta bige ta take roƙon mutanen gurin a sa mata ita a mota ta kai ta asibiti. Da yake gurin bai rabuwa da jami'an tsaro, ɗan sanda guda ɗaya ne ya shiga motar rungume da jinjirin na Safina da ke kuka. Ita kuma aka kwantar da ita bayan motar, matar ta ja suka bar harabar gurin. Tuki take amma hankalinta gaba ɗaya na kan Safina, tana faɗin, "Ya Allah, ya Allah." Tun kan ta karasa asibitin, ma'aikatan asibitin na harabar asibitin suna jiran karasowarta, kasancewar ta yi waya a tanaji komai. Duk abin da ya kamata shi aka yi mata, kasancewar asibitin mallakin Larabawa ne, shi yasa komai bisa tsari aka yi shi. Ta samu buguwa ne sosai wacce ta haddasa mu da suma, amma da taimakon Allah za ta koma daidai. Dr. Sara ita ce likitar da ta buge Safina da mota akan hanyar ta ta komawa gida bayan ta tashi daga aiki. Balarabiya ce, shi yasa ko Hausa ba ta ji sai dai Turanci. Jinjirin Safina ita dan sandan ya ba, sannan ya tafi zama yi kan kujerar ɗakin da Safina ke kwance tana karewa jinjirin kallo. Sosai tausayin shi ya kama ta, sai turo harshe waje yake alamun yana neman nono. Matsawa kusa da Safina ta wacce ke baccin wahala, ta yaya rigar ta kafa ma yaron nono a baki. Aiko ya kama har lumshi ido yake yi. Wata ajiyar zuciya ta saki, sai a lokacin ta ta dan samu nazuwa. Sai da ya sha ya koshi sannan ta cire shi ta rungume shi a kirjinta. Wayar ta ce ta yi kara, da sauri ta daga wayar. Daga can ɓangaren aka ce cikin harshen Turanci, "Sara, me ke faruwa ne? Baki dawo gida ba har yanzu?" Cikin damuwa ta labarta mai tambayar ta abin da ya faru. Shi ma gigi cewar ya iya kashe wayar. Ba ya minti 20 bai karaso asibitin, sosai shi ma ya tausaya wa Safina. Jinjirin ya amsa da ke bacci ya ta kallon sai yana mamakin kyan shi. Matsawar Safina ita ce ta sa suka yi kanta gaba ɗaya suna mata sannu. A hankali ta buɗe idonta tana karewa inda take da mutanen da ke gurin kallo. Da ƙyar ta ce da Turanci cikin muryar mara lafiya, "Me nake yi a nan?" Murmushi Sara ta yi sannan ta sa hannu tana shafa kan Safina ta ce cikin kwantar da murya, "Kin samu azan ne a hanya, shine na kawo ki nan." Daga haka ta ƙwace komai ta sanar da ita. Daga ƙarshe ta kare maganar da neman afuwar ta bisa bige ta da ta yi. Murmushin ƙarfin hali ta yi sannan ta ce a sanye, "Ba komai, wannan kadara ce." Tsawon sati guda Safina ta kwashe a asibitin ƙarƙashin kulawar Dr. Sara da mijinta. In ka gansa ita da jinjirinta a wannan lokacin, ba za ka ce a asibiti take ba saboda kyau da kumarin da suka yi sosai. Sara ke kulawa da su. Ni aka sallama Safina, sai dai gaba ɗaya Safina ba ta son barin asibitin saboda ba ta da kun zuwa. Zaune take kawai ta yi tagumi tana riƙe da jinjirinta. Tausayin kan suna daɗa kama ta. Yanzu in sun bar nan ina za su? Shigowa Sara da mijinta ne ya katse mata tunanin, inda ta ce mata, "Ki taso mu kai ki gidanku mu yi musu bayani. Ba daɗi tsawon sati guda ba su da labarin ki." Hawaye ne ya zubo wa Safina, ta sa hannu ta share sannan ta ce murya na rawa, "Ni marainiya ce, ba ni da kowa." Kallon kallo Sara da mijinta suka yi sannan suka mai da hankalin su kanta dan neman ƙarin bayani. Share wasu hawayen ta yi sannan ta ce, Iyayena sun rasu, mijina ya sake ni, 'yan uwana kuma sun guje ni, shi yasa na baro gida don in je inda zan samu abin yi. Ta karasa maganar tana kuka. Dafa da Sara ta yi cike da tausayi ta ce, mu baki ne a ƙasar nan taku, wata mabi da zuwa nan din. Wannan asibitin sabo ne da ɗan uwana ya zo ya gina a faɗin jihohi 36 da kuke da su. Babban reshen asibitin na Abuja. Ba mu da mungun nufi akan kowa, in dai zaki iya zama da mu na tsawon watanni 10 masu zuwa, mu za mu kai ki gidan mu ki zauna ki kula da bebinki. Zuwa lokacin za mu san abin ne. Ta karasa maganar tana kallon mijinta. Gida mata kai ya cikin nuna goyon bayan shi ya ce, za mu kula da ke insha Allahu. Tsugunawa ta yi har ƙasa tana musu godiya cikin kuka. Dago da Sara ta yi ta rungume ta tana shafa bayanta. Fitowa suka yi, Sara rungume da jinjirin, Safina na binta a baya har zuwa harabar asibitin. Sai a lokacin Safina ta lura da sunan asibitin wanda aka rubuta da manyan baki. Farhan bin Abu Sara Special Hospital. Farhan, Safina ta maimaita sunan a ranta, haka kawai ta ji sunan ya mata daɗi. Mota suka shiga, mijin Sara ya ja suka nufi unguwar Rimi layin Lata Tumbai. Gida ne da ya gaji da haɗuwa, faɗin tsarin kyan gidan da haɗuwarsa zai ja lokaci mai tsawo ba a gama ba. Safina kanta da suka shiga gidan sai da ta tsorata da ganin kyawun gidan, dan ko zamanta da Rehan bata taɓa shiga gida mai kyawun sa ba. Ɗakin da suka mallaka mata a mazaunin nata ɗaki ne na alfarma, sai ka ce a gidan sarauta. Sai da suka tabbatar da ba abin da take da buƙata sannan suka bar da ta huta. Safina kan gadon ta haye bayan ta yi wanka ta yi wa bebinta sun kimtsa. Nono ta bashi ya sha goshi, kwanciya ta ita ma a gefen ɗan nata tana nazarin fuskar ɗan nata. Ita dai ko idanta ne, amma wani hoton Balarabe da ta gani manna a falon gidan kamar yana kama da jinjirinta. Da sauri ta kawar da tunanin a ranta. So mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.